Zuciya. To soyayyar wani ta shafi a cikin zuciyata, babu soyayyar kowa a cikin zuciyata in ba annabi ba. Sai kuma abin da ya zama ya wato ya jingina zuwa ga annabi. Yawwa, hubbu suwal mahil amayatu wal fisku suwa hubbi alal Mustafa wa sahabihi wa man kana siddiqan mata hasal haqu wa qaumun qafo min haja ula isarmadan fa amruhum musirqu wa hubbuhum musirqu. Sai ce fa maluku wan umanu Ahmadu kulluhum kaza shafi'i lawlahum azlamul ufku kaza ka Abul Abbasi Ahmadu sayyidi kaza ka junud salim al ayramul furqu wa kam bainahum aw ba'dihim min Muhammadin wa amrdin bi nurin minhum yahtadal khalqu. Yace son duk karbu son wani abu in ba shugaba ba, to wannan alfisku ne. Yace sai ko san Ahlul Baiti, sai ko san sahabbansa, sai ko san wa'annan jigajigan bayan Allah. Yace Imamu Maluku, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, Abu Hanifa. Yawa, sai san irin wato Shehu Tijjani, irin da sauransu, irin su Imamu Junaidu. Ya ce sai kuma sai wa kan bai an badi mu Muhammad, sai kuma san dukkanin wanda ya zamo na Allah ne, na annabi ne, irin Shehu Abdulkadir Jilani da sauran bayan Allah. To wannan san su gaskiya ne, da san ɗan uwa musulmi da kishin su, wanda ya zama musulmi ne na haƙiƙa ka so shi, wannan ma san Allah ne, san manzon Allah ne. Amma ya zama zuciyarka babu komai a ciki sai ku faru sai kafirai, wannan hadari ne. Ko kuma ya zama wanda ya zama a cikin zuciyarka a samu kai daga cikin ahlul ko sahabbai ko wanda ya fice da soyayyar shugaba, ya zama zuciyarka akwai kinsa, wannan ma hadari ne. Shi duk abin da ya danganta da shugaba sallallahu alaihi wasallam, in dai ya inganta daga shugaba, to wannan abin abin so ne. Yanzu ba ga hadisin Anas ba na Imam Bukhari da shugaba sallallahu alaihi wasallama aka wani hayya tela ya gayyaci shugaba sallallahu alaihi wasallama walima. Da suka je walima, ita walima abin da aka kawo dan fate-fate aka yi da dan busasshen nama da kuma wannan kamar kulubutu a ciki, kamar kace irin sugurji. Anas ya ce sai na ga shugaba sallallahu alaihi yana bin wannan abin da yake kamar kulubutun da yake cikin akushin. Ya ce falan azal uhibbu dubba min yawma izin. Tun daga sannan na gani na ji ina son kulubutu, tun da na ji shugaba yana son wannan. To haka yake duk abin da aka raba shi zuwa ga shugaba, na ibada ne, na adatu ne, kai ma ka ji wannan abin yayi ma. Yanzu kamar ya tabbata a cikin hadisi, shugaba sallallahu alaihi wasallam yuhibbul asala wal halwa. Shugaba yana son zuma, yana son abubuwa masu zaƙi kamar irin su kankana makamancin su. To kai ma ko ranka an halicci ranka ba ka so, tunda aka ce annabi na so, kawai ka ji kana so, kawai ka ji kana, tunda dai shugaba yana so, kai ma ka ji kana so. Irin can hadisin Abu Huraira yana da mun yi shi cikin Bukhari, kaga shugaba ya tu a shashin kasuwan Madina, ya ga Sayyidina Hanas, ya ga Sayyidina Hassan, shugaba ya buɗe hannunsa, sai na Anas ya zo ya runguma shugaba alaihi salatu wassalam. Shugaba ya ce Allahumma inni uhibbuhu uhibbuhu, ya Allah ina son Hassan, ka so duk mai son sa. Abu Huraira ya ce daga nan sai na ji a duniya ba wanda nake so irin Sayyidina Hassan. To kai ma haka ake so ka ji duk abin da ya rabu zuwa ga wannan janibin ka ji kana son sa, duk masoyin wannan janabin ka ji kana son sa.